Mai kama ta yau 29 ga watan Satumba shekarar 1950 aka ƙirƙiri na'urar amsa maganar waya, wato salula. Makamanciyar ranar ce a shekara ta 1927 aka fara sadarwa ta wayar salula tsakanin ƙasar Amurka da Mexico. Haka kuma a dai makamanciyar ranar irin ta yau ce a shekara ta 1936 aka fara amfani da kafar rediyo wajen yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa. Har ila yau a rana mai kamata yau 29 ga watan Satumba shekarar 1947 aka yi cikar da ba a taɓa yin irin ta ba a filin wasa na Yanki, inda mutane 73,365 suka shiga filin wasan. A dai rana irin ta yau a shekara ta 1944 sojojin ƙasar Soviet suka mamaye Yugoslavia. Haka kuma a shekarar 1957, wadda ta daidai da rana irin ta yau, wani jirgin ƙasan fasinja da na dakon mai suka yi tawo mu gama, inda aka yi asarar rayukan kimanin mutane 300. Za mu kammala rahoton namu na makamanciyar rana irin ta yau 29 ga watan Satumba da Bankin Bada Lamuni na Duniya MIF, inda a shekarar 1967 ya fitar da wasu tsare-tsare kan sha'anin hada-hadar kuɗaɗen ƙasashen duniya. Mustapha bin Adam ɗauke da rahoton.